أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم السائقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. يا رسول الله، يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. يهودا suna tambayar ka wai in kai annabi ne ka zo musu da littafi mana daga sama wanda zai nuna wannan littafi daga Allah yake. To Allah ya riga ba su amsar wannan, ya ce ga littafi nan a hannunsa, sai an kawo wani littafi a nan wai gaba ɗaya za a saukar da shi gaba ɗaya jumlatan laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Su Ka'abun da Ashraf da su Fanhas shugabannin Yahudawa suke wa manzo Allah wannan irin ta'annuti. Shi Ka'abun Ashraf wani mugun mutum ne daga cikin Yahudawa. A lokacin da aka yi yaƙin Badar aka kakkashe mutanen kafiran Makka guda 70, aka ɗaure guda 70. Ya je ya zuga mutanen Makka ya ce na amfanin rayuwarku bayan an kashe suwane suwane suwane, me zai hana wannan mutum yana wajenmu ya dame mu, ku ya bar wajen ku ma ba har yanzu bai bar ku ba, me ake jira ne ba za a haɗa kai a yi maganinsa ba? To aka shirya wannan, sai Ka'abun Ashraf ya dawo. To ya riga an riga an kulla yarjejeniya da annabi da Yahudawa tun saukarsa, an ɗaura alkawari ba za su taɓa shi ba, ba za su taimaki wanda zai taɓa shi ba, shi ma ba zai taɓa su ba, ba zai taimaki wanda zai taɓa su ba. Akwai alkawarin zaman lafiya tsakani. To gashi ya je ya warware alkawari a ɓoye. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallama tunda ya shirya masa wannan sharri ba zai ƙyale shi ba, kuma ya fito fili ya masa wani abu sai a ce ya warware alkawari. Yaya yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne a cikin ku zai mini maganin Ka'abun Ashraf? Ya yi sharri, ya yaƙi Allah, ya yaƙi manzon Allah. Muhammadu Maslama ya ce ya Rasulallah, in kai min izini in faɗi komai ba komai zan yi maganinsa. Sai je kaka faɗi komai ba komai. Sai je ya same shi, ce ranka da dai na zo neman bashi, ka san mutumin nan tun da ya sauka cikin mu abin da ya fi ƙarfin mu ya zo ya same mu, kullum neman kuɗi yake yi, dama mun gaya muku, dama mun gaya muku, ya yi ta faɗa, ya dama mun gaya muku, a ni bashi za ka bani. Eh, ni ba zan baka bashi ba, ba zan baka bashi, sai dai in za ku kawo Jingina. Yace kamar me kenan? Ce ko matan ku kawo jingina. Mace haba ranka da yadda kake da kyau ɗin nan, wani mahaukaci zai kawo matarsa ya baka jingina? To ku kawo ƴaƴanku. A'a, ai ƴaƴanmu in mun kawo suna wasa da yara, yara za su dinga musu gori cewa ƴaƴan jingina, ƴaƴan jingina. Ni dai in ka yarda muna da makami mu kawo maka ya zama shine jingina ɗin. Ya ce ku kawo. To tun da ka riga ka san shanin namu kamar asiri ne, in ka yarda gobe zan kawo bayan magariba. Ki to kawo. Shi kenan sai Muhammadu Maslama ya zo da sahabbai guda biyu. Ya ce zan je kun ji abin da zan yi, amma zan jawo shi, in na zawo za mu fita muna magana muna hira da shi. Zan ja kansa in ce ina jin ƙamshin turare, da kun ga na ja kan nasa na haɗa gashinsa, ku kawo takobi ku sare mini kan ɗan banza. Shi kenan sai ya zo da samarin nasa, ya zo da makami, sai ya ce to na ya yi magana. Sai matar ta ce wa yake maka magana yanzu? Kar ka fita yanzu da daddaren nan. Ta ba kuma ai abokina ne, mun riga mun yi alƙawari da shi zai zo dama. Ce kar ka fita da daddaren nan, in ji matar. Ta abokina ne da mun yi alƙawari da shi. Sai ya fito. Ce to sai mu tafi gurin da za a karɓi makami. Tana tafiya ce, shin kam kai ango ne, ina jin ƙamshi tare da kai. Sai da suka yi nisa sai ya kama gashin kan shi, kai ɗin nan watakila ango ne, wani irin tare nake jin ƙamshin sa nan? Da ya kama gashin sai samari suka sare kan ɗan banza. To shine sai Yahuda suka ji tsoro tun daga wannan lokaci. To si wannan banzan su ne suke damu manzon Allah, yana ce wai me yasa in shi annabi ne ba zai saukar musu littafi daga sama yadda Annabi Musa ya karɓo allunan attaura daga wurin Allah ba? Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Ya Rasulullahi, kai haƙuri. Yahudawa dama wannan yin abu sun riga sun gada ne wajen iyayensu da kakanninsu. Ai sun tambayi Musa abin da ya fi haka girma ma, sun ce wai ya nuna musu Allah, ai wancan ya fi wannan girma. Faqad sa'alu Musa akbar min zalika fa qalu arina Allah jaharatan. Suka ce suna son Annabi Musa yana zuwa yana jin maganar Allah, su suna son su ma su ga Allah. Sai Allah ya sako tsawa ta halaka su, ta halaka su. Annabi Musa ya ce wa Allah kuka, ya Allah, ai ni na ji kunya, na ɗebo mutane na zaɓo su 70, kana da iko ka kashe su tun daga can gida, amma yanzu sai da muka zo nan ka kashe su. In mutane sun ce ni na kawo su ne don a kashe su wa Allah ka raya su. Sai Allah ya raya su. To shine Allah, shine yanzu Allah yake gaya mana halin nasu. Fa qalu arina Allah jaharatan, da suka faɗi fa akhadhat haka, fa akhadhat musa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta sauka kansu ta halaka su saboda zaluncin su. Sannan sai Allah ya sake suma ba asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sai Allah ya sake raya su, ya ce amma laifin da suka yi ɗin nan to su kashe junansu shine neman gafararsu. Su mattakhadul ila min ba'di ma ja'atuhum bayyinat. Sannan bayan nan da Annabi Musa ya tafi zai karɓo musu littafi, sai suka bauta ɗan maraƙi a bayan suka mai da shi Allahnsu. Ina lissafa maka laifinsu da laifin iyayensu da kakanninsu ya Rasulullah. Su mattakhadul ila min ba'di ma ja'atuhum bayyinatu. Bayan sun gane Allah shi ya aiko Annabi Musa, a gaban idonsu Allah ya halakar da Fir'auna, suna gani, sun ga mu'jizozi iri-iri, amma duk da haka sai suka bauta ɗan maraƙi lokacin da ka tafi fadan Allah. Su mattakhadhu ila ba'di ma ja'atuhum fa afawna an zalik. Waɗannan laifuka dai duka sun nemi gafara, na riga na musu gafaran waɗannan. Sun mattakhadhu ila ba'di ma ja'atuhum fa afawna wa atayna Musa sultanan mubina. Sai muka baiwa Annabi Musa hujja bayyananniya ta halakar da Fir'auna da bayyana mu'jizozi da ɗaukaka a kansu gaba ɗaya.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim.
Wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan wa qulna lahum la ta'addu fis sabt wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sannan ina gaya maka laifukan Yahudu ne, kakannin waɗannan wanda suke damun ka, wai in kai annabi ne ka kawo musu littafi rubutacce gaba ɗayansa daga Allah. Ina gaya maka laifukansu wanda suka gada wajen iyayensu da kakanninsu. Wa rafa'na fawqahum tura misaqin. Lokacin da Annabi Musa ya karɓo littafi daga Allah, Attaura, ya karanta musu, sai suka ce, "Kai, kai, kai, wa zai iya aiki da wannan littafi? Yayi zafi." Allah ya ce, "Yayi zafi, eh to, yayi nauyi ko? Eh to, bari mu nuna muku abin da yafi wannan nauyi." Sai Allah ya sa aka kikkibo katon dutse gwargwadon yawan mutane. Sai ya ce, "To, ko ku karɓi littafi ko ku karɓi wannan. Ko ku karɓi littafi ko ku karɓi wannan." Maza maza suka fara ce, "Mun karɓi littafi, mun karɓi littafi." Sai suka yi sujjada. So ido ɗaya na kallon faɗowar dutse, ido ɗaya ya sujjada. To, kun yi alkawari kun karɓi littafi? Eh, mun yi alkawari. Kun yi alkawari kun karɓi littafi? Eh. To shikenan, na ɗauke dutse na mai inda yake. Shine Allah ya ce, "Wa rafa'na fawqahum tura misaqihim wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Khudhu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun." To sai suka yi alkawari za su yi aiki da Attaura, sai aka ɗauke dutse bai faɗo a kansu ɗin ba, aka mai da shi inda yake. Wa rafa'na fawqahum tura misaqihim, saboda alkawarin da suka yi za su yi aiki da littafin Attaura. Wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan wa qulna lahum la ta'addu fis sabt. Wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan, lokacin da muka yi musu wannan wancan gafara, lokacin da za su fito daga Tihu su shiga gari, muka ce, "To, lokacin za ku shigo gari, ku shigo kuna masu sujjada." Sai suka zo suna jan gindi, ba su yi sujjada ɗin ba, suka ja da gindi, nan ma sun saba mana. Wa qulna lahum la ta'addu fi sabt, su ne Yahudawan dai har yanzu. A zamanin Annabi Dawuda kuma, tun da yake a cikin addininsu ba a aiki ranar Asabar, na haramta musu cin kifin da aka farauta ranar Asabar. Sai suka yi dabara, sai su je ranar Juma'a da la'asar su sa tarkon kama kifi su ajiye, ko su tona rami, domin ranar Asabar kifi ɗin fitowa zai don jarraba. Yawma sabtihim shurra'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar da ba ranar Asabar ba kifi da wuyan samu, amma ran Asabar ga suna a waje da yawa saboda jarraba. To sai su tona rami ranar Juma'a, kifin ya gangara ya faɗa ciki. To ba za su zo ba sai ranar Lahadi su zo su ɗebi kifin, ko kuma su sa tarkon kama kifi ranar Juma'a da yamma. Ba za su dawo su ɗauki kifin da suka kama ba a tarko sai ranar Lahadi. Sai mutane suna yi musu wa'azi. Wallahi Allah ba a masa wayo. Wannan da abin da kuke yana wato kuna wa Allah dabara kenan. Allah ba a masa wayo. Ku daina, in ba haka ba Allah zai halakar da ku. Sai masu wa'azin nan, sai Allah ya ce musu, "Lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida? Qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'azabin bi'sin bima kanu yafsukun." Suna faɗa, suna musu faɗa. To, sai ina ruwanku? To sai suka kashi uku, ga masu yin laifi, ga masu hanawa, ga masu shiru. To sai da Allah ya zo kama su, sai ya mai da su biroyi, kunu qiradatan khasi'in. Da suka zama biroyi, su wanda suke farautar ranar kifin, waɗanda suka hana kuma Allah ya tseratar da su, waɗanda suka yi shiru kuma an yi shiru, ya aka yi ba a sani ba har yanzu. To shi ne yake cewa, wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan wa qulna lahum la ta'addu fi sabt. Kar ku yi shishigin kama kifi ranar Asabar, mun hana. Amma duk da haka sun yi. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'tuna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Falamma atu amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sai aka mai da su biroyi wanda suka yi din, kuma bayan nan suka hallaka. Ba wai irin biroyin nan da suke bata mana gona su ne waɗancan ba, waɗancan sun hallaka.
Da suka zama biroyin an halakar da su. Sai biri ya zo wajen mutumin da ya sani, yana nuna cewa ya san shi, amma shi mutum ba zai gane shi don ya riga ya zama biri. Wa qulna lahum la ta'addu fi sabt wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Mun riƙi alƙawari da su mai ƙarfin gaske cewa in ka zo za su yi imani da kai. In ka zo za su yi imani da kai, kuma za su yi bayanin ka wa mutane. Mun yi wannan alkawari ma gashi yanzu ko sun warware alkawari, ba su yi imani da kai din ba, suna jayayya da kai.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
وبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبما نقضهم ميثاقهم, saboda warware alkawari da suke yi waɗanda ka jin nan. Bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi, da kafircewa da suke yi da ayoyin Allah. Sun kafircewa ayoyin Allah, alƙur'anin da ka zo da shi sun kafirce, sun ce sai dai an kawo musu wani. Wa qatlihim al-anbiya, zamanin da kuma kakannin nasu ai laifinsu bai tsaya a nan ba, sun kashe wa annabawanmu, su suka kashe Annabi Zakariya, su suka kashe Annabi Yahaya, sun kashe annabawa da yawa su Yahudu. Wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin, alhali ku annabawa ba sa laifi, balle sai annaban ai laifi suka yi musu su kashe su, sun kashe su ne ba tare da wani laifi ba. Wa qawlihim qulubuna ghulf, da izgili da suke maka idan ka musu magana ce mu zuciyarmu tana kulle, irin waɗannan maganganun naka ba ma jin irin su. Kamar yadda mutane Annabi Shu'aibu suke gaya masa, ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, mu ba ma jin irin waɗannan maganganu naka, zuciyoyin mu a kulle suke, in ka zo wannan irin maganganun naka ba ma jin su, zuciyarmu tana kulle, ba sa irin waɗannan su suka su na tara musu laifuka. Wa qaddimu lam biya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minu illa qalila. Ai ba zuciyoyin ne suka kulle kansu da kansu ba, a'a, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Abubuwan da mutane suke aikatawa su suke zuba musu datti a cikin zuciyoyinsu, miyagun ayyuka. Amma su kan waɗannan Allah ya ce shi da kansa ne ma ya liƙe musu zuciyoyin saboda fishi da ya yi da su. Ba'u bi ghadabin ala ghadab, saboda fishin da Allah ya yi musu akan waɗannan laifuka sai ya kulle zuciyoyin, ba za su ji wa'azi ba, in an yi magana Allah ba sa ji. Bal taba Allah ya bi kufrin, saboda kafircin nan nasu Allah ya liƙe zuciyoyin. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai ɗan kaɗan daga cikinsu, ga wasu Abdullahi bin Salamin da sauran Yahudawa da suka musulunta.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Ina gaya maka laifin Yahudu dai, bayan wannan kafirci da kaji na gaya maka da warware alƙawura da na gaya maka, akwai ma wani babban abin da suka yi. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da mummunan magana na yanke da ƙazafi da suka yi wa Maryam, buhtanan aziman, ƙarya babba mai girma da suka yi wa Maryam, suka jefe ta da cewa suka jefe ta da lalata, auzu billahi. Sun ce wai ta ba ta da miji, ta yi ciki, ta aihu, saboda haka wannan ɗan na dandali ne, ta yi kaza kaza kaza, ta samu ɗan, auzu billahi. Tare da sun ga mu'ujizozi da idonsu. Ɗaya mu'ujiza, kututturen dabino busasshe ta jingina a jikinsa, nan da nan sai ya zama dabino mai ‘ya'ya. Aka ce huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan dabino ya zubo miki ki ci. Suna ganin wannan mu'jiza. Sannan kuma da suka nemi ta ba da bayani yaya ta yi ta haifi ɗa ba ta da miji ba lalata ba, to ta wace hanya ta samu ɗan?
Sai Allah ya umurce ta ta rufe bakin da kar ta yi magana, ta nuna cewa ɗan ya yi bayani. Kuma sai.